الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Almuharram, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 8 2023 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 93 a cikin surar, shine kuma zama na 320 daga farkon Alkur'ani. Mun shiga aya ta 121. Kafin malam ya karanto, ba za mu gushe ba muna ci gaba da addu'a game da halin da muke ciki a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya daidaita mana al'amurra, ya kawo mana sauƙi a cikin al'amurra, ya kuma tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarmu da kuma addininmu da al'ummarmu baki ɗaya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a gare mu, ya ba mu shekara mai albarka. Malam zai karanto aya ta 121, faɗin Allah ta'ala: wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah ta'ala ce: wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Wannan ayar, kamar yadda muka fara karatunta a satin da ya gabata, muka ce daga kanta har zuwa ƙarshe-ƙarshen surar, kusan ayoyi 60 gaba ɗayansu, Allah subhanahu wata'ala yana magana ne akan yaƙin Uhud da abin da yake da alaƙa da yaƙin Uhud, wanda wani yaƙi ne da ya gudana a tarihin musulunci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama yana da babban tasiri da kuma darussa da aka samu masu yawa masu muhimmanci a cikin faruwar wannan yaƙin a rayuwar musulmi da kuma abin da ya shafi halayyarsu. Wanda a satin da ya gabata muka ce kafin mu shiga cikin karatun ayoyin, yana da kyau mu ɗan yi bayani akan yadda abin ya faru a taƙaice, ta yadda in mun karanto ayoyin za mu riƙa fahimtar inda aka dosa. Wanda har muka ɗauko tarihin, amma kuma lokaci ya yi ba tare da mun kai ƙarshe ba. Wanda a ciki nake cewa sababin da ya janyo yaƙin, Ƙuraishawa ne a lokacin da aka yi yaƙin Badar aka kashe manya-manyansu a yaƙin Badar, kusan mutum 70 aka kashe cikin manya-manyan Ƙuraishawa. Sannan aka kama wajen mutum 70 a matsayin fursunonin yaƙi. To wannan abin ya ci musu tuwo a ƙwarya, ya jefa su cikin damuwa, ya sa sun kunyata a idan duniya. To sai suke son su ɗauki fansar wannan abin da ya faru daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine suka fita zuwa wajen manzon Allah da nufin su kashe shi. Kaji ko daɗin faɗa babu, wai da nufin su kashe shi. Wanda yawansu ya kai mutum 3,000 wanda suka tattara, kuma sun yi cikakken tattali. Duka ribar da suka samu da dukiyar da suka samu daga dukiyar da Abu Sufyan ya tseratar, wanda dalilinta ne yaƙin Badar ya faru, gaba ɗaya suka sadaukar da wannan dukiyar a cikin wannan yaƙi na Uhud domin su kawo ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da'awarsu. Da aka suka taso tun daga Makka suka zo Madina, suka kafa sansaninsu a gefen Madina. To yayin da labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya nemi shawara.
Dama haka al'amarin musulunci yake, da yadda ka kai ga shugabanci da ilimi da matsayi, to akwai buƙatar shawara a cikin al'amurra, kamar da Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amri, kuma ka shawarce su a cikin al'amari da ya shafi rayuwa da kuma addini baki ɗaya. Zaka annabi ya nemi shawaran sahabbai, shin a fita a tinkare su ko kuma a jira su har su iso nan Madina a yaƙe su a nan cikin gida? Matasa daga ciki, matasan sahabbai waɗanda su ba su halarci yaƙin Badar ba, sai suka ba wa manzon Allah shawaran cewa a fita a tinkare su, a tardo su a can inda suka kafa sansani. Da haka suka ce mu a shirye muke mu fita domin yaƙar su. Amma wasu daga cikin sahabbai su suka yi shiru, ba su ce komai ba. Kuma sai aka samu wasu daga cikin munafikai wanda su suka ce a'a, mu shawaran mu kada a fita, kada a tinkare su, mu ƙyale su, in sun sauro a can su ci gaba da zama a cikin hali mafi sharri, in sun ƙosa su koma Makka, in kuma sun shigo Madina to wannan sai mu yaƙe su mu da makamai, matanmu da yaranmu su jefe su da duwatsu daga saman gininnika. To wanda ya faɗi wannan shawarar shine shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda ya faɗi wannan ba wai dan nasiha ga Allah da manzansa ba, ya faɗi haka saboda tsoro da kuma yaudara. To abin da ya faɗa ɗin nan shine abin da manzon Allah ya fi karkata zuwa gare shi, cewa a bar su har su iso nan Madina. To amma kasancewar waɗancan matasan kuma su suka fi yawa, su sun ba da shawaran a fita. To sai annabi ya shiga, bai ce komai bai, shiga gidansa. Yana fitowa sai aka ga ya fito da shirin yaƙi, irin kayan yaƙi da ake sawa, su hular kwano da sauransu duka ya sawo ya fito. To sahabbai da suka gani sai suka ce to mai yiwuwa mun cilasta manzon Allah ne zuwa ga wannan fitar ba tare da ya so ba. Da haka sai suka yi nadama, shi ina ma ba mu yi masa magana akan wannan ba. To annabi da ya fito sanye da kayan yaƙi sai suka ce to mu abin da muke gani ya ma'aiki, in har fitan nan mun takura maka ne, idan ka ce mu dakata to za mu iya dakatawa. Sai manzo Allah ya ce a'a, ma kana yanbaghi, ko kuma abin nan yake cewa laysa li nabiyyin labisa abin nan labisa la'amahu la'amatal harbi, labisa la'amatal harbi an yada'aha hatta yaftaha Allah bainahu wa bain aduwihi. Yace baya kasantuwa, baya yiwa ga wani annabi da ya sa kayan yaƙi, ya sa ɗamar, ya ɗaura ɗamarar yaƙi, ya kwance wannan ɗamarar ba tare da yaƙin ba, har sai idan Allah subhanahu wataala ya yi fatahi tsakanin shi da maƙiyinsa. Haka in annabi ya riga ya ɗaura ɗamarar yaƙi to ba maganan kwancewa, dole sai an yi yaƙi. Wannan hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Jabir. Da haka yanzu fita ta zama dole tunda annabi ya ɗaura ɗamarar yaƙi kuma su suka cilasta shi. Da haka annabi ya shuɗe, su ma suka bi shi, ya fita daga Madina tare da mutum 1000, tare da mutum 1000 tare da shi. To akan hanya tafiya ta yi nisa, sai shi wannan shugaban munafikan Abdullah bin Ubay bin Salul sai ya dawo da mutanensa kusan 300, wajen sulusun rundunar, 1/3 na runduna duka ya dawo da su. Ya dawo da su. Bayan ya dawo, akwai wani sahabi ana ce masa Abu Jabir As-Sulami, ya biyo su yana lallashin su, yana cewa kada ku yi haka, kada ku tabar da manzon Allah mana, kada ku yi wa annabin Allah irin wannan. Amsar da suka bashi suka ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum, ci ai inda mun iya yaƙi da mun bi ku, ai he da muka ba da shawara muka ce kada a fito, aka ƙyale shawaran mu aka bi shawaran yara, da haka mu ba za mu je a yi wannan yaƙin da mu jefa kanmu cikin halaka. Allah ta'ala ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, su a wannan ranan sun fi kusa da kafirci fiye da kusancinsu da imani. Don haka suka tsorata suka koma. To amma sahabban manzon Allah, yarda Allah ta ƙara tabbata gare su, saboda tabbatuwarsu da ƙarfin imaninsu, wannan komawar da suka yi bai cutar da su ba. Haka suka shuɗe tare da manzon Allah har sai da suka zo Uhud, su ma suka kafa sansaninsu. Lokacin da suka sauka a Uhud, manzon Allah ya shirya rundunar yaƙi, shirya wanda yake mafi kyau. Ku suwa ne ku ne ɓangare kaza, ku suwa ne ku ne ɓangare kaza, ko kuma suwa ne ku ne ɓangare kaza. Ya jeranta su irin jeranta wadda ta dace. Ya zaɓi mutum 50 daga cikinsu wanda ake kiransu Ar-Rumat, ya ɗora su akan wani dutse, ya shugabantar musu da wani da ake kira Abdullahi ibn Jubair. Ya ce da su, kada ku bar gurinku. Ɗora su akan can saman dutsen, ya ce kada ku bar gurinku, sawa'un mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu. Da haka su ne za su ba wa musulmi kariya daga baya, wani ba zai zagayo ta baya a yi musu ƙofar rago ba. Duk wanda zai zagayo ta baya, wannan masu kibiyoyin za su yi ta harbinsa da kibiya har sai ya koma. Da haka suka zauna nan suna ba wa musulmi kariya daga baya. To yaƙin a farkon yini da safe-safe aka fara yaƙin. A karo na farko musulmi su suke da nasara, har an karya mushrikai sun juya baya a guje, musulmai suna bin su suna kwasar ganimar da suke yaddawa. Haka abin ya faru a karan farko. To mutanen da manzon Allah ya dora su akan dutse mutum 50 ɗin nan, da suka ga halin da musulmi suke ciki, ga mushrikai sun juya baya a guje, musulmai sun bi su suna tattara ganima, sai suka ce to za mu sauko don mu taimaka wa 'yan uwanmu musulmi tattara ganima. Ai yaƙi ya riga ya ƙare, ai mun ci yaƙi, yaƙi ya riga ya ƙare. Amirul mu'minin, wato amiruhum, shugabansu, wanda shine Abdullah bin Jubair, ya tunatar da su, ku rufe mana ƙofar nan, ya tunatar da su game da umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Annabi ya ce la tabrahu makanakum sawa'an kanat lana am alaina. Kar ku manta annabi ya ce kada mu bar guru, kada ku bar gurunku, sawa'un mu muke da nasara ko an ci nasara akan mu ne, kada ku bar gurunku. Ya tunatar da su wannan umarni na manzon Allah, amma suka dage akan cewa su sai sun sauko. Da haka suka fi karfinsa suka sauko. To a lokacin da mayaƙan Qurayshawa suka ga wancan tsakan, wato hanya ta tsakankanin duwatsu, inda ta nan ne za a shigo wa musulmi ta baya, yanzu ba kowa a gurin sai 'yan tsirarin mutane. Shine Abdullahi bin Jubair shi kaɗai ne ya rage da wasu 'yan mutane tare da shi wanda ba su da yawa. Suka ga babu kowa akan dutse wanda zai iya ba wa musulmi kariya daga baya. To shine suka zagayo ta bayan dutsen da dawakansu, suka kama musulmi hari ta baya, suka shigo cikin musulmi ta baya. Su musulman sun bi mushrikai suna ta gudu, sai ga kuma mushrikai wasu, wata tawaga ta mushrikai daga baya sun shigo cikinsu. Wanda ya kasance shi ne jagorar wannan rundunar da ta zagayo ta bayan dutse, wato jagorori ne guda biyu. Akwai Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid, sannan kuma akwai Ikrama ibn Abi Jahal. Daman su ne, Khalid shine a gefen damar rundunar Qurayshawa, Ikrama shine a gefen hagu. To su ne wanda suka kawo wannan farmakin ta baya. Wannan tun kafin su musulunta, wannan duka daga baya sun musulunta radiyallahu anhuma. Kafin su musulunta wannan ya faru. Da haka sai musulmi suka cakudu da mushrikai daga bayansu, suka kawo musu hari daga bayansu, wanda abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta ya nuface shi ya abku, saboda wata hikima wadda take mai girma wadda Allah subhanahu wataala ya hukunta. An kashe musulmi masu yawa a wannan yaƙin, an kashe wajen musulmi 70 ko sama da 70 ma. Cikin muhajirai an kashe mutum huɗu daga cikin muhajirai wanda suka yi hijira, daga ciki har da amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine Hamza bin Abdul Muttalib. Aka kashe kuma Abdullahi bin Jahshi wanda dan yar uwar shi Hamza ne, dan yar uwar Hamza ne, wanda a kabari ɗaya ma aka binne su da shi da Hamza. Da kuma wani da ake kiransa Usman ibn Usman, ana masa laƙabi da abin nan Shammas. Da kuma Mus'ab ibn Umair wanda safir ne na manzon Allah, shi aka fara turawa Madina kafin a yi hijira, ya ta karantar da mutanen Madina. To wannan mutum huɗu aka kashe su a wannan yaƙi, suna cikin wanda suka yi hijira, da kuma mutum 70 daga cikin al'ansar mutanen Madina. Shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aka ji masa ciwo, aka karya wato haƙorinsa, aka karya ruba'iyyarsa, ruba'iyya haƙorinsa na ƙasa, ruba'iyya na kusa da na gaba guda biyun nan su ne ruba'iyya, aka karya masa guda ɗaya, sannan aka fasa masa kai har ya kasance jini bai na kwararowa daga fuskar manzon Allah, har sai da ya kasance Fatima radiyallahu anha ta zo tana ƙona tabarma irin wannan takaba, Tana ɗora masa tokar a gurin da ya ji ciwo, amma kuma jini yana tunkuɗo wannan tokar saboda tsananin cewa ya ji rauni, rauni mai tsanani. Har ma aka yi ta yaɗa jita-jitan cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaɗa wannan jita-jitan cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi manzon Allah sai ya zamo yana ta kiran musulmi, yana cewa ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku zo, ku yo wajena ya ku bayan Allah, ku zo wajena. Wanda aka samu wajen mutum 30 suka zo suka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi kariya, kariya irin ta jarumai waɗanda suke yin aikin su da ikhlasi, wanda suka bayar da rayuwarsu, ba wani abu da za a jefo ko a saro, sai dai sun tara jikinsu, su ya taba su amma ba zai taba manzon Allah ba. To sai kasance wannan rayuwa tasu da suka bayar dan su kare manzon Allah shi ya zama dalilin da ya sa mushrikai suka haƙura suka ja baya, suna tsammanin cewa sun riga sun ɗauki fansarsu daga wajen musulmi. Abinda dai ya faru na bala'i da jarrabawa ya faru, abinda Allah subhanahu wataala ya hukunta ya kaddara saboda hikima wadda take mai girma, domin mutane su san cewa Allah ta'ala shine wanda yake da hukunci kuma zuwa gare shi makura take. Shi yasa aka yi wannan, domin idan ya kasance kullum musulmi suke cin nasara, to sai zama nan ba za a gane musulmi ba, ba za a gane munafiki ba. Amma wani lokacin musulmi su ci nasara, wani lokacin a ci nasara akan musulmi, wanda shi zai sa a gane muminin kirki wanda zai fita jihadi fi sabilillah. Domin ko mutane su san cewa babu nasara tare da saban Allah, babu nasara tare da saba wa manzon Allah har abada. A duk inda ake saba wa Allah, ake saba wa manzon Allah, to babu nasara a wannan gurin. Musulmai ko da yaƙi za su yi, matuƙar suna saban Allah, suna saba wa sunnar Manzon Allah, to ba za su samu nasara ba. Su wa'annan mutanen sun saba wa manzon Allah ne, a shari'ance sun saba masa, sannan kuma sun yi sakaci game da abubuwa da Allah ya kaddara. Sun saba wa manzon Allah dan an ya ce musu kada ku bar gurinku, ko mun ci nasara ko an ci nasara akan mu, suka saba wannan umarnin. Sannan suka bar abin da ya lazimce su ta fuskar kaddara, wanda shine wato ba wa musulmi kariya daga baya, domin wannan riƙo ne da sababi, su tsaya akan dutse zama masu ba wa musulmi kariya daga bayansu, ko da an kawo farmaki ta baya su za su yi ta harbin wanda suka kawo farmaki. Wannan riƙo ne da sabubba masu amfani. Barin sabubba masu amfani kuma wautar hankali ne, kuma tawaya ne a addini. Domin Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni mai riƙo da asbab, mai riƙo da sabubba. Mafi girman sababi da Allah ya umarni mai riƙo da shi shine tawakkali, shine dogaro ga Allah. Amma kuma dole bayan dogaro din a yi riƙo da al-asbab al-hissiya al-madiyya. Ba za ka kwanta ba ka ce ka dogara da Allah, dole ka yi riko da sabubba. To su wa'annan yarda Allah ta tabbata gare su, Allah kuma ya yafe musu akan kuskuren su. Abin da ya faru daga gare su na kuskure da kuma sabawa manzo Allah ya faru, wanda wannan shi ya janyo abin da ya samu musulmi a wannan yaƙi ya same su, har aka kashe adadin mutanen da muka ambata. Waɗanda suka yi shahada radiyallahu anhum, danginsu suka ɗauke su zuwa Madina domin su binne su a Madina a Baqi'a. To amma da annabi ya samu labari sai ya umarni a dawo da su a inda aka kashe su, kowa a ajiye gawarsa inda ya faɗi ya mutu, a binne su a nan inda aka kashe su a filin wannan Uhud ɗin. Zaka suka dawo da gawayensu aka binne su a nan. Malamai suka ce hikimar yin haka, wallahu a'lam, saboda shi wanda aka kashe shi a cikin hanyar Allah za a tashe shi a ranar gobe kiyama, raunin da aka ji masa yana kwararar da jini, launin irin na jini, amma kuma ƙanshin jinin yana ƙanshin turaren almiski. Shi yasa ba a wanke, ba a yi wa wanda ya mutuwar shahada a filin yaƙi ba a yi masa wanka, domin kada a kawar masa da wannan jinin daga jikinsa. Sannan ba a sa masa likkafani, ana binne shi ne da tufafin da suke jikinsa. Duk wannan ya faru saboda a lokacin da zai tashi a ranar gobe kiyama, ya tashi daga gurin da aka kashe shi, sannan kuma ya tashi da hai'ar da ya mutu a kanta, ya tashi da jini a jikinsa na raunin da aka ji masa da sauransu. Almuhim dai Allah ta'ala yana tunatar da annabinsa Sallallahu alaihi wasallam da wannan yaƙi mai girma da ya faru, yaƙin Uhud, wanda a cikin wannan yaƙin akwai sirrurruka masu yawa, akwai hikimomi masu yawa, wanda yake bayyana maka asalin menene gaskiya, sannan kuma yana bayyana maka zaɓaɓɓun muminai, su wane ne muminai wanda suke zaɓaɓɓu, muminai na gaskiya. Akwai hikimomi da abubuwa da suka faru a wannan yaƙi wanda Ibn al-Qayyim ya tattara su. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, a juzu'i na 3, shafi na 196, ya ambaci hikimomi masu yawa na wannan yaƙi wanda ba za ka same su a wani littafin ba. Duk inda za ka je nema ba za ka same su ba sai a wannan littafin. To da duk wanda yake so ya ga abubuwa na hikimomi da suka faru sakamakon wannan yaƙi, ko kuma hikimomin da aka sa wannan yaƙin ya gudana, da irin abubuwa da aka samu na fa'idodi, to sai je karanta wannan littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru na wannan yaƙi da ake kira yaƙin Uhud. To shine Allah ta'ala zai fara ba mu bayani dalla-dalla a kansa daga kan wannan ayar ta 121, wanda Allah ta'ala ya ce: wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wannan wawun din da aka ce wa idh gadawta, na akwai wawun. To samun wawun ɗin nan na tafi a nan a cikin faɗin Allah ta'ala wa idh gadawta, wannan wato wawun ce da za ta hana ta'allakuwar wannan zarfu ɗin da wani sashe na fi'ilai da suka gabata. Akwai af'al da suka gabata, wannan iz ɗin zai iya komawa ya kulla alaka da su, wanda Imam al-Qurtubi ya ambaci wannan a tafsirinsa. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce a wannan wawun ɗin ba ta da alaka da af'al ɗin da suka gabata, irin su waddu ma anittum, irin su yafrahu biha, bai da alaka da af'al ɗin da suka gabata a baya. Da haka wannan wawun ɗin ya zo ne kamar sauran takwarorinsa da suke zuwa a farko-farkon ayoyi da kuma farkon kissoshi da suka zo a cikin Alkur'ani, wanda yana daga cikin atfu jumlatin ala jumla, kamar an yi adafin jumla ne akan jumla, ko atfu qissatin ala qissa, wanda suke zuwa da manufar adafin wata kissa akan wata kissa, sai ya zama intiqalun ne iqtidabi, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa. Iz ɗin zarfun ne, amil ɗinsa mahzuf ne, zaka kaddara shi da uzkur iz gadauta, ka tuna a yayin da ka yi sammako, ka tuna a yayin da ka yi sammako. Kalmar gadauta bi ma'ana kharajta gudwatan, ma'ana lokacin da ka fita da sassafe, ai fi awwalin nahar, ka fita a farkon yini. Manzon Allah ya fita zuwa ga wannan yaƙi na Uhud a farkon ranar Asabar, a farkon yinin ranar Asabar 11 ga watan Shawwal a shekara ta 3 bayan hijira. Da haka wannan da safe ya fita, an yi shirin yaƙin tun bayan Juma'a da shawara da komai, ka yanke hukunci, amma kuma da sassafe aka fita aka isa Uhud. To shine ma'anar sammakon da yi aka ce wa idh gadauta, wa idh gadauta ala, wato abin nan, ka tuna a yayin da ka yi sammako min ahlika, daga iyalanka. Wannan min din ibtida'iyya ce, ai anna mubtada hadhihi al-ghudwa min ahlihi ko min ahlika min Madina. Farkon wannan sammakon ya fara ne daga iyalanka, daga gurin iyalanka, daga Madina zuwa Uhud, shine min ahlika, lokacin da ka bar iyalanka. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ran nan a gidan Nana Aisha ya kwana, daka da safe yayi sammako daga gidan Nana Aisha zuwa Uhud. Aka ce tubawwi'ul mu'minin, fi'ilin tubawwi'u wannan ko kuma jumlar tubawwi'u din jumla ce ta fi'il da fa'ili, fa'ilinsa ma abin nan mustatir ne, taqdiruhu anta. To wannan jumlar jumla ce haliya, ya'ani hala kaunika tubawwi'ul mu'minin, a halin kasancewarka kana zaunar da muminai. Ma'anan tubawwi'u ma'anansa abin nan tunazzilu, a lokacin da kake saukar da abin nan muminai, kake zaunar da su. Domin lafazin at-tabawwu ma'anansa an-nuzul, kamar da ya zo a hadisi ingantacce da annabi yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda yayi min ƙarya da gangan to ya nema wa kansa wajen zama, ay falyanzil nafsahu maq'adan minan nar, Ya zaunar da kansa a wani mazauni daga cikin wuta. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, kitabu hadisul anbiya, babu ma zukira an bani Isra'il, hadisi mai lamba 3461. Muslim ya fitar da shi a muqaddima, babu taghliz al-kadhib ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na uku. To ka kalmar tubawwi'u ma'ana wato tunazzilu, a lokacin da kake saukar da muminai maqa'ida lil qital. A Qur'ani Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman, da waɗanda kuma suka zauna, tabawwa'u ad-dar, suka zauna a abin nan, suka sauka a Madina, ay nazaluha, wanda suka sauka a nan Madina, wato su ne al-ansar, wanda su ne mazauna Madina kafin muhajirai su yi hijira. Kenan wannan fi'ili na tubawwi'u ma'anansa kake zaunarwa, wato kake saukar da muminai. Tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Al-mu'minina a nan jam'i ne na mu'min. Mu'min wato shine al-muqirru bima yajibu al-imanu bihi. In aka ce al-mu'minu shine al-muqirru bima yajibu al-imanu bihi, shine wanda ya yarda ya tabbatar da abin da ya wajaba a yi imani da shi, ma al-qabuli wal iz'an, tare da karɓa da kuma jawuwa. Wannan shine mumini. To a cikin wannan lafazi da Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, wannan shaida ce wadda take cikakkiyar shaida Allah subhanahu wataala yayi wa wa'annan muminai da suka halarci yaƙin Uhud. Allah yake musu shaida akan cewa su muminai ne, domin waɗanda ba mumunan ba, wanda su ne munafikai, sun koma tun akan hanya. Tun akan hanya Abdullahi bin Ubay bin Salul ya koma tare da munafikai yan uwansa su 300 suka koma. To kaga wannan da suka koma su ne wanda ba muminai ba. Muminan kuma su ne wanda suka fita suka isa Uhud tare da manzo Allah. Manzo Allah ya sassaukar da kowanne a masaukinsa, a mazauninsa a Uhud. Wannan shaida ce Allah subhanahu wataala yake musu game da imani. Ashe wanda zai zo a yau ya soke su, irin yan Shi'a da suke sukar sahabban manzon Allah sallama, to wannan ayar tana musu raddi. Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana zaunar da mu'minai wato a maqa'id, a mazaunai domin yaƙi. Kaga a nan Allah ya ce maqa'ida lil qital, ma'ana wato matabbata, mazauni domin yaƙi. Wato tsayuwarsu a gurin da aka tsayar da su kamar zaman wanda yake zaune ne a gurin da yake zaune. Wanda yake zaune a gurin da yake zaune, kaga ba zai gusa daga can zuwa can ba. In dai a zaune kake, to ka zama kamar a kafe a gurin da kake zaune. Sabanin wanda yake tsaye zai iya gusawa ya kai can ya kai can, amma wanda yake zaune ba zai gusa ba, ko da zai matsa sai dai ya yi jan gindi, ko ba lallai ya yi wata tafiya mai nisa ba. To kaga sai aka ce a maƙa'ida nan dan a nuna gurin da aka tsayar da su kamar wani guri ne da aka zaunar da su. Shi yasa aka ce maƙa'ida, ba a ce manazila ba, domin ya kasance wa'annan gurerayen da aka zaunar da su guri ne na tabbatuwa. Kowanne an tabbatar da shi a gurinsa, kada ya bar gurinsa. Shi yasa waɗancan na saman dutse da suka bar gurinsu, wannan ya janyo aka samu matsala. Da haka gurin da aka tabbatar da su, to tabbatuwarsu a gurin kamar tabbatuwar wanda yake zaune ne a gurin da yake zaune. Ba wai ma'anansa manzon Allah sallama ya sanya musu masaukai ya ce kowa ya zauna a nan ba. Ba haka abin yake ba. A'a, su za su gudanar da al'amuransu ne da irin kaifiyar da ta dace da maslahar mai yaƙi. Duk inda aka zaunar da kai, masaukin da aka sauke ka, to a nan za ka yi tasarrufi ne da kaifiyya da ta dace da mayaƙi. Kana iya kai ka kawo, ka zauna, ka zabura, ka yi kaza, duk kana iya yin wannan. Amma dai ɓangaren dama ko hagu ko kaza shine mazauninka. Amma an kira wannan matsayi da aka ba wa kowanne da suna maqa'id min ajali thabati fiha, saboda mai ya zama mai tabbatuwa a gurin, domin ya tabbata a gurin, kada ya bar gurin ya koma wani guri. Barin gurin zai iya janyo a samu matsala. Saboda haka waɗanda suke kan dutse da suka bar gurinsu, wannan sai janyo aka samu matsala. Shi yasa aka kira masaukinsu da suna maqa'id, wato a gurerayen zama. Duk da mayaƙi ba zaune ba, a yaƙi ake a zaune ba, a yaƙi a zaune, amma dan a nuna tabbatuwarsu kamar tabbatuwarsu a gurin kamar tabbatuwar wanda yake zaune ne. Allah ya ce lil qitali, ma'ana li qitalil a'da, domin yaƙar maƙiya. An san cewa wanda yake yaƙi Baya zama a gurinsa dindindin, inda yake tsayen nan ba zai gusa ba. A dole ya kai hari, ya kai farmaki, ya tafi gaba, ya dawo, ya dama, ya hagu, da gwargwadon abin da maslaharsa ta hukunta. Maslaha ne ya yi nan, ya yi dama, ko ya hagu, ko ya yi gaba, ko ya yi baya, amma dai ya san cewa masaukinsa shine gefen dama na sojojin yaƙin, ko gefen hagu, ko gaba, ko baya, ko kan dutse, ko wurin da aka sauke shi. Amma ba zai hana shi ya motsa ya kai can, ya kai can ba, gwargwadon maslaha ta mayaƙi. A nan sai mu fahimci ashe yana dacewa ga jagoran yaƙi ya zaunar da mayaƙa kowanne a gurin da ya dace da shi. Kowa za a duba a matsayinsa na jagora, ya san matsayin kowa, ya san ƙarfin kowa, ya san dubarar kowa da ƙwarewarsa. To kowanne a zaunar da shi, a saukar da shi ɓangaren da ya dace da shi. Sannan kowanne ya san gurinsa, kowanne inda aka ajiye shi. Yadda ka san classement ɗin na 'yan ƙwallo, kai lambar 9 kai ne nan, lambar 7 kai ne nan, za a yi classement, a yi classement Brazilian, ko a yi classement wane ne, za a yi kalasan mutane. Wannan kuma duk inda aka ajiye ka nan zaka tsaya, ko da ka je wani gurin taimaka ma ɗan uwanka, ƙarshe dai zaka dawo. To wannan irin wannan suke koyo, tunda ai kamar mubarat ne, kamar yakar juna ne ake yi da sunan wannan ƙwallo ɗin, gasa ce, gasa ce. To haka ake so a wajen yaƙi, kowanne a sauke shi a gurin da ya dace da shi. Wanda suke kan kaza ga ɓangaren su, wanda suke riƙe da makamin iri kaza ga ɓangaren su, yan kaza ga ɓangaren su, kowa a saukar da shi inda ya dace, domin kada a samu cakuduwa da juna. Cakuduwa da juna ya zama kowa bai san matsayinsa ba, wannan zai cutar da mayaƙan ne. Kai kana nan kuma ka dawo nan, kai ga wurin da ya kamata ka tsaya ka baro gurin ka koma nan, yanzu nan an samu matsala. To abin da zai janyo wannan rashin tsara su da kuma rashin bawa kowa matsayinsa, kai tsaya nan, kai tsaya nan, shi zai janyo sojojin su hargitse, su ta cin karo da juna, suna cutar da junansu. Don haka akwai buƙatar tsari a cikin al'amurra na yaƙi da kuma tsara mayaka. Sannan kuma wannan tsarin abin nema ne ba kaɗai a wajen yaƙi ba, hatta a cikin ayyuka na yau da kullum ana buƙatar tsari. Har a cikin abubuwa da ya shafi rayuwarka na yau da kullum akwai buƙatar tsari. Ya kamata ya zama rayuwanka tana da amfuluwa. Da safe ka tsara abin da za ka yi. Na tashi da safe kaza zan yi, daga nan inda dawo zan yi kaza, daga lokaci kaza zuwa kaza kaza zan yi. Ka tsara komai naka ka ajiye, sai ya zama kana gudanar da rayuwar akan wannan tsarin. Sai kaga lokaci yayi maka abki, sai kaga lokaci yayi maka fa'ida, kowane lokaci da abin da ka tsara a cikinsa. Amma idan ya kasance baka tsara komai ba, yanzu kawai duk inda ka zo ka zauna ana shan shayi, zaka yi tsarin kai awa guda kana shan shayi. In kana tafiya rayuwar kawai an da ta kake gudanar da ita. In ka je nan ka tarro ana hira siyasa, zaka makale nan ka yi minti 30, ka yi gaba ka sarro can gindin mai shayi da mai tsire, zaka zauna nan ka yi minti. Rayuwar ba tsari. Zaka kwanta ka yi bacci na awa 10, ba rayuwar ba tsari, lokacin ka yi ta tafiya a banza. Amma in ka tsara komai, to kaga komai a lokaci zai maka abki. Mu yanzu alhamdulillah da muka bi irin wannan tsarin, komai da za mu yi a yini a tsare yake. Shi yasa yanzu ko kira na kai ka ce man kana so in yi kaza, in yi kaza, in dai ka yi wannan kiran ƙasa da awa 24, kai ka kira na kace akwai kaza, akwai kaza, to in ya zama dole sai na yi wannan abin, to sai na kashe wani abu, sai na rushe wani tsari da na yi wanda ya zama dole, wanda za a iya rushewa, sannan yi wani abu. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ga wani lokaci da gare ni wanda ba komai da zan yi a ciki sai dai kawai abin da na ga dama, komai na san abin da zan yi a ciki. To wannan shi yasa sai lokaci yake mana afki, sai kaga mana ta karatu, wani yake tambaya ta kai ya kake bincike kana darussa da yawa? Ci shi darasi uku yake yi a sati, amma kuma binciken ma yana mishi wuya. Amma kana ga wajen darussan da kake turowa sun fi 10. Na ce ai a sati ina darasi kaza, na faɗa mishi yawanci. Ce to a wani lokaci? Saboda ya san darussan da ake yi, ya san cewa ba haka ake ɗauka kawai a yi ba, ana bincike da jin bayanin da ake ana bincike. To yaya kake samun lokaci? Na ce tsarawa ne ake, komai zan yi na tsara shi ne. Shi yasa ko kira na kai a waya, in dai har za mu yi magana da ta wuce minti 5 sai ka cuta mu. Ko kira na kai a kowane lokaci ne, in dai za mu yi magana da kai da ta wuce minti 5, to sai ka cuta mun a cikin wani lokaci da na tsara.
Kowane lokaci awa 24 a tsare yake, hatta a wannan bacci na a tsare suke. To irin wannan shi yasa muke samun rayuwa tana tafiya cikin sauƙi, duk da akwai abubuwa da yawa da muka tattauye, ƙarancin mu'amala da mutane kaza da kaza, saboda ana buƙatar abubuwa da yawa daga gare mu wanda ba a samun su a wani wajen. To ana buƙatar su sosai, to dole sai muka mai da hankali. Abinda zaka nema daga gare ni wanda ba wannan ba, kana iya samun shi a wani wajen, a wajen wani wanda ba ni ba, amma mai yiwuwa wannan din ba za ka same shi a ko ina ba sai a wajena. Kenan gara a dage a yi shi shi din. In ya so abin da kake nema a wajena din, in baka samu ba, za ka iya zuwa wani waje ka samu. To wannan shine nazari. To akwai masu ganin muna da ƙarancin mu'amala da mutane, muna da kaza, muna dole ne ta janyo haka, domin lokacin gaskiya mun tsara shi kuma yayi kaɗan ma. Akwai abubuwa da yawa suna aje, ba lokacin da za a sa su, kuma su ma suna cikin abin da ya kamata a ce suna gudana, amma ba su gudana saboda awa 24 ne. Ina ma a ce awannin yini 28 ne, saboda mu a tsara sauran abubuwan. Wata rana na fito daga gidana, na samu wasu suna zaune suna karta na wajen awa 3. Na fito kuma na samu suna karta. To ina so zan ba su dariya, nake cewa ka ina ma ku sai da mun awa 2 daga cikin awanninku in hada da awanni na na yini. Naga kuna ta batawa wajen awa 3, yanzu na ga kuna zaune kuna bata awanni, mu kuma awannin sun yi kaɗan. Ina ma ana saidawa ku saida mun awa 2 in ƙara da nawa su zama awa 26 a wuni. To wannan tsarin yana da muhimmanci, ni na ga muhimmancinsa sosai. Wannan ya sa abubuwa da yawa suna ana samu, ana fa'idantuwa daga gare mu da abubuwa da yawa sakamakon tsara lokacin da muka yi. To inda ba mu tsara lokacin nan ba, to ba za a samu wa'annan fa'idodin ba. Da haka ba a cikin wajen yaƙi ba kaɗai, hatta a cikin al'amura na rayuwa, idan ka tsara to abin zai fi maka abki, kuma za ka fi cin wato moriyar lokacinka. To wannan yana nuna mana wannan yaƙi na Uhud yana karantar da mu muhimmancin tsara lokaci ko kuma muhimmancin tsara al'amura. Shi yasa manzon Allah ya tsara sojojinsa, kowanne aka saukar da shi a gurin da ya dace da shi. To babu mu'minina maqa'ida lil qital. Allah ya ce wallahu sami'un alim, shi kuma Allah sami'un mai ji ne, alim wanda yake masani. Ai sami'un lima taqulu lahum, mai ji ne game da abin da kake gaya musu su mayaƙan, kai tsaya nan, kai kaza, kar kai kaza. Sannan alimun ne bi ahwalihim, Allah masani ne game da halayyarsu. Kuma ta iya mu ce kalmar sami'un ta fi wannan ma'anar faɗi, ta fi faɗi fiye da a ce Allah mai ji ne game da abin da yake gaya musu a lokacin da yake tsara su. To kalmar sami'un ta fi hakan faɗi, ma'ana mai ji ne game da wannan, sannan mai ji ne game da sauran al'amura gaba ɗayansu. A faɗaɗa kalmar zuwa haka ya fi kyautuwa, domin a duk lokacin da kalma ta fi zama ashmal, to wannan shine abin da kuma ya fi kyau, domin suna cewa kullama kana lafzu shamilan kana ahsan wa am. A duk lokacin da lafazi ya kasance shamil, to a lokacin yake kasancewa mafi kyau kuma mafi gamewa. Allah ya ce wallahu sami'un, sannan ya ce alim, kuma masani ne. Ai alimun bima yahdusu min qawlin wa fi'lin wa halin wa hadirin wa mustaqbal. Allah masani ne game da abin da yake faruwa na magana da aiki da hali da abin da yake faruwa a yanzu da abin da zai faru nan gaba, duk Allah masani ne game da wannan. A nan akwai tabbatarwa Allah sunaye guda biyu, wanda shine as-sami'u da kuma al-alim, da kuma sifar da take ƙarƙashin wa'annan sunayen, wanda shine Allah mai ji ne game da dukkanin abin da bayansa suke faɗa, sannan masani ne game da abin da suke ciki da halin da suke ciki. A taƙaice Allah ya ce wa idh gadawta min ahlika, ka tuna a yayin da ka yi sammako daga iyalanka, ka bar iyalanka. Tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana zaunar da mu'minai, kana saukar da su a mazaunai, ma'ana a masaukai na yaƙi. Kowa ka tsara shi ka saukar da shi a masaukinsa. Wallahu sami'un alim, shi kuma Allah mai ji ne wanda yake masani. Sai ce iz hammat ta'ifatani minkum an tafshala.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ya ce idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan bayan Allah subhanahu ta'ala ya ambaci yanda al'amarin ya fara da kuma dalilin da muka ambata wanda ya janyo wannan yaƙin, to sai Allah ya so ya bayyana a nan a wannan ayar abin da ya ɗarsu a cikin zukatan wasu daga cikin muminai Da aka fita yaƙin tare da su, wani abu da ya ɗarsu a cikin zukatansu na rauni da kuma tsoro da tsorata a lokacin da suka ga jagoran munafikai ya koma da sulusin runduna, 1/3 na yawan runduna ya koma da su. To da ya ɗan jefa tsoro a zuciyansu da rauni har suka so su ma su koma. To sai Allah yake so ya ba mu labari game da abin da ya faru. Ya ce idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala. Iz ɗin nan malaman tafsiri suka ce badal ne na iz ɗin da ta gabata, ma'ana wato za a kaddara shi da uzkur idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala, ka tuna a yayin da wasu tawaga guda biyu daga cikin ku suka so su tsorata. Hammad a nan, kalmar hammad daga alhammu ne. Lafazin alhammu ana itlaƙin sa akan mujarradin labarin zuci, abin da ka labarta wa zuciyanka ko tunanin da kai a zuciyanka. Sannan ana itlaƙin sa akan, ana itlaƙin kalmar alhammu akan abin da mutum ya yi azama a kansa, ya yanke shawara a kai cewa zai aiwatar da shi. Ma'ana shi mutum yakan himmantu da wani abu amma ya tsaya a iya zuciyarsa, ya zama kawai yana labarta wa zuciyarsa, yana himmantuwa ko yana so ya yi kaza, amma kuma zuciyarsa yake labarta wa wannan, shin ya yi ko kuma kada ka yi. To wannan ana ce masa ham. Sannan ana itlaƙin karma akan al'azm akan al'azm al-musammam alladhi yunfadhu in lam yujad mani. Ana itlaƙin kalmar akan wato azama wadda take an riga an tabbatar da ita, wadda an yanke shawara cewa za a zartar da wannan abun matuƙar ba a samu wani abin da ya zo ya hana zartarwan ba. To ana itlaƙin kalmar alhammu akan wannan. To a nan su wa'annan ta'ifa guda biyu da Allah ya ambata, malaman tafsiri suka ce su ne banu abin nan Banu Salama da kuma Banu Haritha. Akwai tafsiri ma da ya tabbata abin nan, akwai hadisi ma da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Banu Salama ƙabila ce, suna daga ƙabilar Al-Khazraj. Banu Harisa kuma suna daga ƙabilar Al-Aus. Jabir na Abdullahi radiyallahu anhu, Jabir yake cewa fina nazalat, a kanmu wannan ayar ta sauka, idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala. Yace wa ma nuhibbu annaha lam tanzil, amma ba ma fatan a ce ina ma bata sauka ba. Kaga a cikin ayar kamar akwai wani abu na zargi, to amma yake cewa mu alfahari ma muke yi da saukarta, liqaulihi ta'ala wallahu waliyuhuma, saboda a can gaba Allah ya ce Allah shine majibincin su. To wannan jibinta ta ubangijin da Allah ya tabbatar musu da wilaya ce khassa, ita ta sa suke farin ciki da ma wannan abin da ya faru. To ita wannan ba'ifa guda biyu sun yi yunkurin su ma su tsorata, domin kalmar alfashlu ma'anansa aljubn wal khawf, tsoro da firgita shine ma'anansa. Da Larabci akan ce fashala yafshalu fashlan fa huwa fashlun, ay jabanun da'iful qalbi, mutumin da yake matsoraci mai raunin zuciya. To sai zama ma'anarsa wannan tawaga guda biyu, Banu Salama da Banu Haritha, an samu wani abu da ya fada a cikin zukatansu na niyyar su ma su koma, su tsorata su koma. Dalilin da ya janyo wannan kuma abin da ya faru daga wannan munafikin Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda ya koma da sulusun runduna. Kuma abu ne da yake sananne a ɗabi'a, idan aka ce kun fito yaƙi da wata runduna wanda kuna ganin runduna wannan watakila ku ci nasara, to sai aka samu 1/3 na rundunar sun koma, to kowa ya tabbatar da cewa an samu giɓi mai yawa, an samu babban giɓi. Duk rundunar da sulusunta 1/3nta, duk abin da aka ce an sulusunsa to yana da yawa. Shi yasa ana ce sulusu kasir. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sulusi yana da yawa, sulusun abu yana da yawa daga gare shi. To wannan sulusun na runduna da Abdullah bin Ubay bin Salul ya koma da shi, wannan shi ya haifar da wannan tsoro a cikin zakatansu. Wannan yana nuna maka ita da aya ko da ta kasance batila ce, to tana iya yin tasiri a zakatan mumini. Shi yasa ba a son yaɗa abin da yake sharri ne. Yanzu a wannan zamani na social media zaka ga mutum zai ga wata ƙarya ko wani hadisin ƙarya ko wani sharri da wani mutum ya yaɗa, sai ya ce to bari ya ɗauka ya yaɗa wai dan a gani. To wannan kuskure ne, wannan kar ka yaɗa sharri.
Ko da da nufin wai ka tsoratar a kansa ne. Tsoratarwa ka ce abu kaza kaza da yake faruwa ba daidai ba ne, amma ba sai ka nuna abin yadda yake faruwa a zahiri ba, ko sai ka ɗauko sharrin ka nuna ba. Wannan kuma shi zai nuna maka kuskuren 'yan fina-finai su ma, waɗanda wasu suke cewa faɗakarwa suke yi a aikace, amma kuma sai su nuna yadda ake yin sharri, amma wai su a da'awarsu faɗakarwa suke yi don kada a yi. To wanda bai iya ba ma sai zanto an koya masa. Da haka daga gare su aka koyi yadda ake kidnapping, su 'yan fina-finan nan daga gare su ake koyi yadda ake abin nan, yadda ake ha'intar mace ta ha'inci mijinta ko miji ya ha'inci matarsa, duk su suke koyawa yadda ake sata, yadda ake fashi, yadda ake shaye-shaye. Fina-finan nan da suke yi duk su suke koya yadda ake shaye-shaye, ake daba. Ba da daɗewa muka ji wani labari wai wani yaro ya ɗauki wuƙa ya daɓa ma wani yaro a cikinsa. Duk daga irin waɗannan fina-finan suke gani. Su wai suna yi da da'awar wai dan a gani kar a yi. Wani bai san ma yanda zai yin ba inda baka gwada masa ba. Bai san yanda zai yi kidnapping ba, bai san yanda zai yi fashi da makami ba, bai san yanda zai yi sata, bai da wannan dubarar. Bata san dubarar da za ta yi ta yi zina ta ha'inci mijinta ba, bata san yanda za ta yi ta tsaya gaban mijinta tana gaggaya masa magana ba. Ba ta da wannan ƙarfin halin, ba a koya mata ba, ba tarbiyyanta ba ne, in ba da ya ga wata taga tayi wata tayi a cikin fim ba, ta kwaikwaya daga wajenta. To kaga wannan sharrin da suke nunawa da sunan wai faɗakarwa suke yi, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko da kai ne kar ka ga wani abu yana faruwa na sharri ka ce za ka ɗauka ka yaɗa a wai dan a gani. A'a, sharri ne to bar shi a sharrinsa, kar ka yaɗa shi, kada ya bar kanka. To wannan shine kuskuren irin wannan abubuwa. Kaga wa'annan munafikan da suka koma, wannan abin sai da ya so ya tasiri. Kaga wani abu ne suka yi na ɓanna, na kuskure suka aikata, amma sai da ya so ya tasiri a cikin zukatan wasu mumini. Ko kai ne yau ka aikata ɓanna, to wannan ɓannan za ta iya yin tasiri a cikin zukatan wasu mumini. Ka duba ka gani yanzu duk wani shaidani yau ya bunno da shaidanarsa, sai kaga dubban mutane suna bin sa, dubban mutane suna bin sa. Kwanan nan na ga wata shi'a ta fito tana yaɗa wasu bayani akan auren mutu'a, tana kawo shubuhohi akan auren mutu'a, sai ta ɗauko hoton wani malamin sunna sai ta ɗora, sai ta nuna inda yake bayanin auren mutu'a, sai ta yanke bayanin gaba da na baya sai ta nuna, ta ɗauko wannan malamin ta ɗora, wajen malami biyu wanda na gani ta ɗora. Yanzu sai na ga cikin masu yi mata bayani, irin masu in kayi zai baka komantar gefe ɗan yi bayani, sai ke cewa shi da ya tsani shi'a, amma yanzu daga bayanin nan nata shi ya gamsu da harkar nan, ya fara gamsuwa da auren mutu'an nan, ko ya gamsu da hujjojin da take kawowa. Da haka shi da yana faɗa da wannan abun, amma yanzu shi ya gamsu. Kaga hatta ja wani daga ciki. Duk wani da zai zo da ɓannarsa, in dai zaka saurare shi, wanda shi yasa muke jan kunnen Ahlus sunna wanda ba su yi karatu ba, wanda baka sha aqida ka koshi ba, karatunka mai rauni ne, to bai kamata ka je kana ta ma kallon da ba da ake ta yi, radde-radde da ake tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna da kaza da kaza. Wannan abun zai iya mutum tasiri. Wallahi wani dan bid'a idan ya faɗi wata shubha, wallahi sai ka ji ka gamsu da wannan abu. Shubha ce zai faɗa, dan bid'a ne ko dan shi'a, amma sai ka ji ka yadda, in dai har baka da ilimi. Shi yasa kuskure ne kai kanka gurin da ɓanna take, ko ka ce bari ka zo ka gani, in dai sharri ne kawai ka rumtsa idanka, ba wani amfanin ka ce bari mu je mu gano, bari mu ga yadda aka yi. Ni nan ko accident aka ce gashi nan an yi, ana zuwa ana leƙa, banda ni a ciki, ba za ka ga na je na leƙa ba. Ba ni buƙatar ganin sharri sai in ya faɗo dole a gaban idona. Amma ni da kaina in ɗauki kaina in kai kaina inda zan ga sharri ko in ji sharri, ban yadda da wannan ba, saboda yana tasiri. Ina fata an fahimta. To sai mu kiyaye wannan. To wayannan ƙabilu guda biyu sun yi yunƙurin su tsorata su koma, amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da su. Shi yasa Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah kuma shine majibincin su. Sai Allah ya tabbatar da su, da haka ba su aikata abin da suka yi niyyar aikatarwa a cikin zukatansu ba. A nan sai mu fahimci cewa Allah yana yin luɗufi game da wasu muminai har ya tabbatar da su akan gaskiya. Wasu ne daga cikin muminai shaidan zai so ya yaudare su, shaidan zai yi yunkurin ya ga ya zamar da su, amma Allah cikin tausayawarsa sai ya tsamar da su, sai ya jibinci al'amarinsu, kamar yadda ya faru da wa'annan Da Allah ya ce wallahu waliyuhuma. Sannan kuma abin da suka labarta wa kansu ɗin nan suka yi niyyar aiwatarwa bai cire su daga kasancewarsu waliyan Allah ba. Me yasa? Saboda ba su aikata ba, ba su yi biyayya game da wannan niyya da ta faɗo musu a zuciya wadda take batila ba, bal da gaggawa suka dawo hayyacinsu, suka dawo zuwa ga yaƙininsu da imaninsu wanda yake na gaskiya da ɗa'arsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa admaru an yarji'u fa azama Allahu lahum ala rushdi fa thabatu. Sun kulla niyyar su koma, amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zakatansu, suka tabbata ba su koma din ba. Wannan shine jibintar al'amarinsu da Allah subhanahu wataala yayi. Da haka wannan bai cire su daga kasancewarsu waliyai ba. Shi yasa Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincinsu. Wannan wulaya ce khassa, domin wulayar Ubangiji tana kasuwa gida biyu: akwai wulaya amma, akwai wulaya khassa. Wulaya wadda take zuwa da ma'anar at-tadbir lishu'un, wato sarrafa al'amuran bayi da gudanar da al'amuran bayi, wannan wulaya ce amma. Allah shi yake gudanar da al'amuran bayansa, yake jibintar al'amuransu, da mutanen da dabbobin da aljanun da mala'ikun, duk Allah yake gudanar da al'amuransu. Wannan wulaya ce amma. Amma akwai wulaya wadda take zuwa da ma'anar al'inaya, allati taqtadi al'inaya, wadda take hukunta kulawa ta musamman. To wannan wulaya ce khassa, domin shi mutum idan yayi nufin aikata sabo ko yayi nufin aikata wani zunubi, sannan sai ya samu gaman katar daga Allah, Allah ya masa gamo da katar, wani abu ya zo ya hana shi aikata wannan zunubin. To wannan gaman katar da ya samu daga Allah wulaya ce khassa daga Allah, ko shakka babu. Da yawa daga cikin mutane mutum zai yi yunkurin aikata wani zunubi ko yi yunkurin barin wani wajibi, to shi ba zai ma ɗauki azumin nan ba, ko ba zai ma je yi sallan nan ba. Ana kiran sallah ce kai bari ya kwancin shi kawai, da safe ya yi sallah, ya kulla niyyar ba zai yi sallah ba. Kaga yayi kulla niyyar aikata zunubi, domin zunubi shine aikata abin da yake haram ko kuma barin abin da yake wajibi, shine abin da ake cewa zunubi. To bayan yayi niyyar aikatawa sai ya ji wani abu a ransa wanda zai zo ya karkatar da shi, ya hana shi aikata wannan abin da ya niyya, bayan har ya so ya yi ko ya so ya barin, kuma sai ya ga wani abu ya zaburar da shi. So da dama sai ga bai ma yi niyyar ɓaɓɓake bargon ya tafi masallaci ba, har ya ɗan kwancinsa can, kuma sai kaga ya motsa kawai ya tashi ya tafi masallacin. Ko sai ya so ya aikata zunubin har zai yi, kuma sai wani dalili ko wani sababi daga cikin sababba ko wani tunani ya zo masa, sai kaga ya fasa. To duk wannan jibinta ce, wato wulaya ce ta Ubangiji. Wannan wulaya ce min Allah. Mutum wani lokacin zai yi niyyar barin wani abu na wajibi, sai Allah ya kayyade masa wani abu da zai taimaka masa, sai ya je aiwatar da wannan wajibi. To wannan wilaya ce khassa. To wannan kabilun guda biyu lokacin da suka yi niyyar aiwatar da wannan abun, wanda shine komawa, to sai Allah ya jibinci lamarinsu game da inayarsa. Da haka ba su tsoratan ba, mana ba su koma din ba, sai suka kasance tare da rundunar musulmi. Har ma ya kasance wasu daga cikin wa'annan tawagun guda biyu suna farin ciki ma da wannan abin da ya faru, domin yana daga cikin rabo da suka samu bayan Allah ya ba su labari abin da suka yi niyyar aikatawa, kuma a can gaba sai ya ba su labari cewa wallahu waliyuhuma, Allah masoyinsu ne, majibincin al'amarinsu ne. Har Jabir yake cewa ai ba ma fatan a ce wannan ayar ba ta sauka ba. Har farin ciki suke yi da wannan, har murna suke yi da wannan, saboda wannan inaya, wannan kulawa da Allah subhanahu wataala ya ba su ta musamman. A cikin wannan akwai nuna minna ta Ubangiji, akwai babbar kyauta da Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan ƙabilu guda biyu a yayin da ya kasance waliyinsu, majibincin al'amarinsu. Wannan minna ce. Shi yasa waɗannan ta'ifa guda biyu suke farin ciki da wannan, suke alfahari da wannan. Allah ta'ala ya ce wallahu waliyuhuma, kuma Allah shine majibincinsu su biyun. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah mu'minai za su dogara, ma'ana lallai mu'minai su dogara ga Allah. Wannan alallahi din muta'alliqa ce bi tawakkal, an gabatar da wa alallahi din li ifadatil hasr, ai alallah la ala ghairihi falyatawakkal, ga Allah ba ga waninsa ba mu'minai za su dogara.
Ma'ana mu'minai su dogara ga Allah ba ga waninsa ba. Kalmar at-tawakkul, kamar da malamai suke ta'arifin sa, shine sidqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a thiqa billahi wa fi'l al-asbab allati amara biha. Shine ta'arifin tawakkali. Dogon ta'arifi ne, amma kuma shine ta'arifi wanda yake jami', wanda zai hada maka ma'anan tawakkali gaba ɗayan, tawakkali gaba ɗayansa. Shine wato cikakken dogaro ga Allah wajen janyo amfani ko tunkuɗe abu mai cutarwa, tare da amincewa Ubangiji da kuma riƙo da sabubban da Allah ya yi umarni. Kenan dogaro ga Allah kaɗai baya wadatarwa har sai an samu siƙa, amintuwa game da Ubangiji. Ka samu amintuwa akan cewa Allah subhanahu wataala zai taimake ka, Allah ya ishe ka, ka gamsu da wannan, kada ya zama kana kokwanto. Kamar da Allah ta'ala ya ce mai tawakkal Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. A Talaq, Suratu Talaq, aya ta 3. Sannan baya wadatarwa ko da ka dogara ga Allah kuma ka ji ka gamsu Allah ya ishe ka, wannan kadai baya wadatarwa har sai ka yi riko da sabubban da Allah ya yi umarni da su. Domin idan mutum bai riko da sabubba ba, to ya zama mutawakil ba mutawakkil ba, ya zama wanda yake mai sakaci ba mai tawakkali ba. Ana ba da labari Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, aka ce ga wasu mahajjata sun zo daga Yemen, sun zo aikin haji amma ba su da guzuri. Wai cewa suke nahanul mutawakkilun, ai mu ne masu dogara ga Allah, shi yasa ba sai mun zo da guzuri ba. Sai ya ce innahum laysu bi mutawakkilin, su ba masu dogara ga Allah ba ne, walakinnahum mutawakkiluna, sai dai su masu sakaci ne, masu sakaci ne. Wannan sakaci ne ba dogara ga Allah ba. Da a ce wani zai ce ni na dogara ga Allah, in arziki na rubutacce ne Allah zai koro min shi ko ina gida a kwance, alhali kuma yana da ikon yayi riko da sababban da zai samu arzikin, amma sai ya ki riko da sababin, za mu ce kai ba mai tawakkali ba ne, kai mai sakaci ne. Aikata sababin. Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan fanshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya, famshu fi manakibiha, da ku tafi a cikin sassanta, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Wani zai iya cewa to ai ko ina kwance wani dan uwana mai kuɗi zai iya mutuwa kawai in gaje shi, kaga na samu arziki daga kwance. A ce eh to in bai mutum ba fa kashe shi zaka yi? In bai mutu ba kashe shi zaka yi? In ka kashe shi to baka da gadansa. In ka kashe shi baka da gadansa, kuma in ka jira ya mutu baka da tabbacin shi zai daga ka mutuwa. To kaga wannan ashe ba tawakkali ba ne, ba tawakkali ba ne. Da haka dole mutum bayan yayi dogara ga Allah, ya amintu da shi, kuma ya riko da sababban da Allah ya mai, sababban da Allah ya umarni. In kai riko da sababin da ba Allah bai yi umarni da shi ba, kuma ba sunansa tawakkali ba. Neman kuɗi ka je kai sata, ba kai tawakkuli ba, ba kai tawakkali ba. Sai ka yi riko da sababi, kuma sababin da Allah ya yi umarni da shi. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce mu'minai su dogara ga Allah, ma'ana kada su dogara ga wani abu wanda ba Allah ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba imanin mumini ya tabbata sai tare da tawakkali. Ba zai taɓa yiwuwa ba tawakkalin mutum ya tabbata sai tare da imani. Da haka tawakkali yana daga cikin manufofin imani. Imani na haƙiƙa yana daga cikin sabubba na tawakkali. Imani na haƙiƙa yana cikin sabubba na dogara ga Allah subhanahu wataala. A nan za mu fahimci wajabcin dogaro ga Allah, sannan kuma dogara da Allah yana daga cikin manufofi na imani. Alamun imani shine a ganka da tawakkali. Sannan yana kamata ga mutum ya dogara ga Allah, musamman ma a irin wannan hali na tsanani, a irin wannan hali na tsanani na yaƙi. A Nijar yanzu muna cikin wani hali na fuskantar abubuwa na barazana da sauransu. To a irin wannan halin dogaranmu ya ƙara tsananta ga Allah subhanahu wataala. Wajibi ne ga mumini kada ya dogara ga material kawai, kada ya dogara ga abubuwa hissiyan. Bayan ya dogara ga sabubba kuma ya san cewa bayan sabubban akwai wani abu da ya fi sababin tasiri, wanda shine kudura ta Ubangiji. Sababin zai iya zuwa, amma kuma Allah ya hana shi yin tasiri. Kana iya riko da sababin kuma ka kasa samun abin da kake so ƙarƙashin sababin. Bayan kowane sababi akwai kudura ta Ubangiji, wanda shine wato abin nan kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya nufaci wani abu zai ce da shi ya kasance, sai ya kasance. To bayan kowane sababi to akwai wannan kudura ta Ubangiji.
Sannan za mu fahimci cewa a duk lokacin da imani ya ƙara ƙarfi, to tawakkali zai ƙara ƙarfi. A duk lokacin da tawakkalin mutum ya ƙara ƙarfi, imaninsa zai ƙara ƙarfi. Gini akan ƙa'ida sananniya wadda muka sha faɗa, duk abin da aka alakanta shi da wata sifa, to yakan ƙara ƙarfi da ƙarfafuwar wannan sifar, yakan kuma yi rauni tare da raunin wannan sifar. Ga haka duk lokacin da imanin mutum ya ƙaru, to tawakkalinsa kuma ma zai ƙaru. A duk lokacin da tawakkalin mutum ya ƙaru, kuma imaninsa zai ƙaru. Shi yasa Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah masu imani za su dogara. A taƙaice ce idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala, a yayin da ka tuna a yayin da wata tawaga guda biyu daga cikin ku da suka yi niyyar su tsorata su koma, wallahu waliyuhuma, shi kuma Allah shine majibincin su. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma lallai mu'minai su dogara ga Allah subhanahu wataala. A nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.